'Yar Kurma, littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya, littafi mai taken 'Yar Kurma. Har ya bani iko da dama ya ara min lokaci na shigo cikin littafi na uku. A littafi da ya gabata, wato littafi na biyu, mun kwana ne daidai inda kwatsam ranar wata Asabar suka da rage saura kwana 4 su Fana su koma Kanada, tana gidan su Hamza suna hira suna barkwancin su, suka tsinci bakuncin Yakura da Yalta, lamarin da ya haifar da ruɗani a zamantakewar su kenan, wanda a nan wajen muka kwana cikin littafi na ɗaya. To a littafi na biyu mai taken 'Yar Kurma za mu ɗora daga nan. Tun da suka yi sallama suka shigo, Yakura ta kasa ɗauke ido a kan Fana, zuciyarta na mata wani irin suya saboda tsananin kishin da ya kashe ta. Bakura ya kasa tsaye nan nan yake da su, yayi nan yayi nan. Zama suka yi suka gaishe da Hajja, ta amsa da fara'a. Hamza kuwa kwata-kwata ya maki kallon su ko kaɗan, kallo ɗaya da ya mata ya ma Yakura ya ga bata burge shi ba, sai dai kam bayan da ya iya, sai da Bakura ya masa magana sannan ya jiyo suka gaisa. Ƙuru idanun Yalta yana kan Hamza, zuciyarta ne ta fara mata bugawa nan da nan kuwa so ya mata da baibayi ya mata mugun kamo, fuska a daure ya juyar da kai ya ci gaba da yi wa Fana hira irin tasu ta ma'abota kurumta. Sai dariya suke, wani lokaci ta yi murmushi. Yakura ta nisa ta ce, Bakura, dama kana da ƙanwa mace ne? Murmushi ya yi mata, ya mata bayanin Fana a wajensu daidai da lokacin da Hajja ta ba su waje kenan. Kamar jira take ta bar wajen ɗin kuwa, ainan kuwa Yalta ta kwashe da wata shu'umar dariya. Ni da durum tabɗi ka ce ba ta ji. A zuciya Hamza ya yo kanta, wai bai yi wata wata bai kwashe ta da mari, cike da takaici ya nuna ta da yatsa. Zuciyarsa na masa ƙuna da zafi, bai ankara bai ji saukar mari a kuncinsa. Cike da kaduwa ya jiyo saboda ganin wani mahaluki ne ya mare shi. Abin mamaki Bakura ne. Ransa ya yi mugun ɓaci da zafi, ya dinga dubansa wani irin yanayi yadda ke ji, yana girgiza kai ya wuce. Hannun Fana ya kama suka wuce zuwa gidan kakarta. Tun da ya fita ya kasa magana, zuciyarsa na masa ƙuna, ajiyar zuciya ke akai akai. Fana ta kama hannunsa inda ya zuba mata ido, sai kawai ta girgiza kai. Shirshir hawaye ya fara zubo mata, rikicewa yana girgiza mata kai. Bai taɓa ganin kukanta ba sai a yau. Shin me hakan ke nufi? Ko dai Fana na jin abin da yake ji ne a ransa? Hannu ya sa ya share mata hawaye, suka nufi gidan Hajja da fara'arsu suka shige. Hajja da mahaifiyar Fana da mahaifinta suna zaune suna fira, cikin murmushi suka zauna. Fana na son yi wa Hajja bayanin abin da ya faru ta kasa. Fahimtar hakan ne yasa Hamza ya mata bayani gudun zargi. A hargitse mahaifinta ya miƙe yana masifa, sun kuwa sun san ko yadda nake son ‘yata kuwa, kurumta bai isa ya sa ta zama wofaffiya ba, mutum ce mai cikakkiyar ‘yanci kamar kowa. Hajja ta dinga tausarsa, haka Hamza ma yake masa bayani komai har ya lafa, inda ya dubi Hajja ya ce, Hajja, wai dama a haka haka ya fita kwararki ne ko kuma larura ce ta same ta? Ta buɗe baki za ta yi magana, sai kawai gani aka yi ta miƙe zubur. To fa mu je zuwa, ku biyo ni domin jin me ke faruwa a cikin littafin 'Yar Kurma, littafi na biyu. Cikin murmushi Hajja ta dube shi, sarkin tsoro, zan ga ran da zaka daina tsoron nan naka. Dariya yayi inda ya sosa kai, ta ci gaba da bayani. To yau dai zaka ji wace ce Fana, sai ka nutsu ka kasa kunnuwanka. Kuma masu sauraro sai ku kasa na zomayenku wajen sauraro domin jin cikakken labarin 'Yar Kurma a cikin littafi na biyu. Farko, wace ce Fana? Kamar yadda dai kuka sani, labarin namu ya fara haka. Kamar yadda ka sani, ni ne nan, ni ne mahaifin Fana. Wayo Allah, ni ce mahaifiyar Fana kai. Shi kaɗai wannan da ka gani, shi kaɗai na haifa. A sa'ilin mahaifinsa ya kasance ɗan Damaturu ne, tsakanin Damaturu da Maiduguri kuma dama tafiya ce ta kilomita 177. Ya tashi ne cikin taskun rayuwa kuma da kuma taskun 'yan uba ba kaɗan kaɗan ba, har su 10.
Su 10 ne, shi kaɗai ne ya kasance waraki a cikinsu, saboda mahaifiyar shi ta kasance Bahaushiya ce 'yar garin Kano. Tsangwama da hantara da kyara babu wadda mahaifiyar shi bata gani ba har ta rasu, sai kuma tsangwaman ya dawo kansa saboda Kanuri baya son auren wadda ba kabilarsa ba. Sai dai idan rantsatsen rabo ne da ya riga ya rantse, babu yanda ya iya da rabon, sai dai haƙuri. Haka yasa ya taso cikin gararin rayuwa da wahala har zuwa girmansa. Allah ya taimake shi, mahaifin shi ya tsaya masa akan karatu. Allah ya haɗa mu da shi ne a wata ziyara da ya kai a garinmu Gaidam. Gidan marayu cikin ƙanƙanin lokaci muka yi sabo da shi. Kasancewa ta marainiya ne, bani da kowa, kawai sai na taso ne ni dai na tsinci kaina a gidan marayu. Bayan dogon bincike ne aka ba wa mahaifinsa aure na. Zuwa lokacin kuwa zaman wata 2 muka yi a Damaturu, aka yi masa sauyin wurin aiki zuwa Biyu. Zaman mu a Damaturu zama ne na hantara da ha'inci da hancini. Dawowar mu Biyu, daga nan ne muka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. A haka Allah ya bani juna biyu har na haifi ɗa namiji wanda ya ci suna Muhammad. Dangin mahaifinsa babu wanda ya zo mana ranar suna. Kwanci tashi mahaifinsa ya soma sana'ar gwal, nan da nan kuwa Allah ya buɗa masa, ya zamo shahararren mai kuɗi. Lokaci zuwa lokaci muna ziyara a gidan marayu da kuma Damaturu, duk da dai bana samun kyakkyawar kulawa bare tarbar kirki. Muhammad na da shekara 3 kakansa ya rasu, mutuwar da ta girgiza mu, dama shi kaɗai ne wanda ya rage mana. Bayan rasuwarsa suka yi rabon dukiyarsu, kowa aka bashi tasa suka watse. Kwanci tashi kuwa aka sa Muhammad a makaranta, kulawar da yake samu sosai har ya gama primary school ya shiga secondary school. Yana JS2 wata masifa ta same mu, barazanan da yake samu daga abokan kasuwanci saboda ya tara dukiya da yawa, duk garin Biyu akan san da shi. Kwatsam wata ranar Lahadi da daddare muna bacci aka hauro aka kashe shi, lamarin da ya girgiza mu. Sun yi bincike ba su samu komai ba saboda duk wata ajiya tasa tana banki, wala kuɗi ko kadara. Haka muka wahala muka sha kukanmu muka more, inda na ci gaba da renon ɗana ina inganta shi da karatu da tarbiyya har ya kammala makarantarsa. Na sama masa gurbin karatu a makarantar kuɗi, nan ya yi karatu na shekaru 6 na gaba da secondary school. Daga nan ya samu admission a jami'ar Maiduguri. Bayan gama karatunsa na masters ne ya yi aure, inda ya auri Maryam. Maryam 'yar asalin garin Maiduguri ce, cikakkiyar Kanuri ce, kyakkyawa kuma Kanuri ce gaba da baya. Zaman su zama ne na so da ƙauna. Shekara 1 ya nemi gurbin karatu a ƙasar Canada. Na so na hana shi, amma da ya ga min ƙudurinsa na haƙura na ƙyale shi suka tafi. Shekaransu 1 da tafiya aka haifi Fana wanda ta ci sunana. Na ji daɗi na takwaran da ya mini sosai. Daga can ya aiko mini da abokinsa inda ya tafi da ni, inda aka yi suna aka gama komai, sai da na shekara 3 sannan na dawo nan. Lokacin ko Fana ta girma, abinka da renon Turawa, ta girma sosai kamar 'yar shekara 6, ga ta kyakkyawa. Abin da ya bani mamaki kenan, tun da suka zo ban ga ta yi magana ba, ni ma haka tun ina kawaici har na furta. A cikin jimame suka min bayani kurma ce. Da farko hankalina ya tashi, amma daga baya kuwa na fawwala wa Ubangiji saboda shi ya halicce ta a yadda ya fi mu santa, wanda ya fi mu santa haka ya halicce ta. Daga nan muka ci gaba da kula da ita har suka yi hutu suka koma. Tun ban iya hira da ita ba har na koya, ina kewarta sosai. Bayan gama karatun mahaifinta a Canada ne suka ɗauke shi aiki, inda ya tilasta musu zama a can Canada. Zamowar Fana kuma a can, zamowarta kuma bai sa ta samu rashin kulawa daga iyayenta ba, hasali ma tsananin santa da suke yi ne ba kaɗan ba. Makaranta mai tsada aka saka ta, abinka da na ƙasa da ƙasashen ƙetare sosai. Malamai ne suke bata kulawa. Yanzu Fana na da shekara 15, tana mataki na ƙarshe a makarantar gaba da firamare. Ta iya rubutu sosai, sai dai ba ta ji kwata-kwata. Haka Ubangiji ya halicce ta, wannan baiwar tasa. Wannan shine takaitaccen tarihin Fana. Ajiyar zuciyar da Hamza ya ne ya ce, kin san menene Hajja? Sai ka faɗa Hamza. Wallahi ban taɓa zato haka aka haifi Fana ba. Sai dai kawai ya ɗauko daga haka. Sun jima suna maganganu inda ya katse ya soma bayani. Na yi karatu akan ɓangaren kunne ne Hajja, saboda na san me zan yi mata, amma ina. Saboda Hajja, ƙananan yara waɗanda ba su wuce wata 6 zuwa shekara 3 ba, idan suka yi fama da ciwon kunne waɗanda ake kira otitis media, to shi dai wannan cuta ciwo ne wanda yake fitowa a tsakiyar kunne.
Ciwon kunnen nan ya fi faruwa da damina, a lokacin tsakiyar damina. Yana zuwa da wani irin zazzaɓi mai mugun tsanani da zafi, lokaci mai tsanani da zafi. Sau da dama bai cika zama abin damuwa ba. Akwai kuma wani irin ciwon kunne shi kuma da ake kiransa da otitis external, wanda shi kuma yana shafar wajen kunne ne ba ta ciki ba, kuma yana da matsala sosai shi ma, ko da yake yara ba su cika kamuwa da shi kamar na farkon ɗin ba. Yawanci ƙananan yara suna fama da wannan ciwo na tsakiyar kunnen ne, musamman ma ƙananan yara da daga cikin jerin jarirai. Yaran da aka haife su ba su kai lokacin haihuwa ba suna iya kamuwa da wannan. Akwai kuma yaran da suke yawan jin sanyi sosai. Sannan akwai yaran da ba su son wari. Akwai kuma yaran da ba su buƙatar hayaƙin taba da sauransu, ko kuma yaran da ba a ba su nono yadda ya kamata, da kuma yaran da aka baiwa abincin gwangwami. Wasu kuma ƙwayoyin cutuka ne da ake samun su waɗanda suke tsirowa a cikin tsakiyar kunne. Ƙwayar cutar tana tafiya ne daga bayan maƙogwaro yayin da take tafiya take bin hakan ɗin, yayin da wani lokaci maƙogwaro takan lalace. Wannan ne yake sa ciwon ta dawo zuwa tsakiyar kunne. Wannan yake sa yara masu yawan jin sanyi ko kuma masu fama da ciwon maƙogwaro ke kamuwa da ciwon kunne na ciki. Shi kuma yawanci yana faruwa ne saboda rashin tsaftar fatar jiki da kuma ƙwayar bacteria. Cikin murmushi mahaifin Fana ya dube shi, "Shin ya alamomin ciwon suke, Dr. Hamza?" Dariya Hamza ya ce, "Haba bana, ban kai ga zama haka ba fa, just a level 1 fa nake." Gaba ɗaya suka yi dariya banda Fana da ta yi zuru tana kallon su. Tausayinta ne ya cika Hamza, ji yake tamkar ya bata kunnuwansa, kada ma ya bar ta haka. Ya ci gaba da bayani. Alamun ciwon nan, ciwon kunnen nan na cikin kunne, yawanci manyan yara ma suna fama da ƙaiƙayin kunne da zafi. Ƙananan yara ba sa iya magana, amma za su kasance zazzaɓi na damun su, zazzaɓi mara misali da kuma tsananin zafin zazzaɓi zai rikita su, wadda wannan ciwo na cikin kunne ne yake haifar da hakan. Haka zalika za su kasa yin bacci da daddare, su yi ta sosa kunnensu har sai ya yi jini, kuma su kasa iya sauraron ƙara ko kuma amo. Za a iya samun fitar ruwa mai wani irin ƙwayoyin cuta daga kunnen ɗin. Haka zalika kuma wani lokaci daga kunnuwan, wani lokaci daga bayan kunne. Shi ma yana da matuƙar zafi da ƙaiƙayi sosai, yakan sa ƙuraje a kunne ta ciki ko ta waje sosai bayan kunnuwa. Ana iya ba wa yara ƙanana 'yan ƙasa da wata 6 maganin kashe ƙwayoyin cutar ɗin. Shan magani yana rage zafin ciwon ɗin, yara kuma suna jin sauƙi yayin da suke fama da wannan in har suna shan magani yana kashe shi ƙwayar cutar baki ɗaya. A nan yana da matuƙar kyau da muhimmanci ga iyayen yara da su kiyaye ga umarnin likita har sai sun bi dokokin magani. Shan maganin yana da matuƙar ƙa'ida. Haka zalika maganin kala-kala ne, domin zai fi kyau a samu na shafawa da kuma na sha wadda na ciki da na waje za su mutu. Sake ganin likita yana da amfani idan yaro yana da matuƙar ciwon kunne ko yana amai sosai, idan kuma yana da fama da zazzaɓi fiye da kima ko kuma zazzaɓin da ya wuce awa 48, wato kwana 2 kenan, da kuma kumburin kunne ko kuma kumburin bayan kunne, idan kuma yana bacci, wai idan ya kasa bacci ko kuma ƙuraje suna damun shi a kunnen ta ciki ko waje, baya ji sosai ko kuma baya ji baki ɗaya, yana da kyau a yi bincike. Kunne yana ɗaya daga cikin sassa masu matuƙar girma da muhimmanci a jikin halittar ɗan adam, wanda ba kasafai ake gane muhimmancinsa ba, sai ya kamu da wata matsala ake gane muhimmancinsa. Haka zalika kuma amfaninsa ba wai kawai a jin magana ba ne ya tsaya, a'a, kunne yana da matuƙar amfani da dama a jikin ɗan adam. Yakan taimakawa wajen daidaito idan mutum ya miƙe tsaye ta yadda ba zai faɗi ƙasa ba. Kunne yana da wasu ɓangarori guda uku a jikinsa: waje da tsakiya da kuma can cikinsa. Fatar kunne kuma Wanda ta kasance wani irin yanayi ne wadda halitta ne na Ubangiji. Haka zalika fatar kunne da kuma ƙofar kunne suna da wani waje ne na daban da wasu ɓangarori da suke kai saƙo da kuma karɓan saƙo. Amfanin wannan shashi na jikin fatar kunne kuma su ne masu tare iska da kuma amo, yayin da su ne za su tace iska da amon da zai saisaita wanda zai kai ga asalin kunne zuwa can ciki ba tare da ya je ya kai mata abin da ya fi ƙarfinta ba. Wannan ɓangare bai cika samun buƙatar wani abu ba, haka zalika bai cika samun matsala sosai ba, sai dai akan iya yanke shi a hatsari ko kuma ta wasu abubuwa mafi kaifi idan wata tarzoma ta tashi, misali ba a fata. Ita kuwa ƙofar kunne ana iya ganin datti a cikin kunne a fitar da ita ta wannan ɓangare ma akan iya samun matsala idan ba a yi daidai ba. Ɓangare na tsakiyar kuwa, ɓangare na ƙarshe wato na can tsakiya, shi kuma yana da hanya ne da ya tafi har izuwa maƙogwaro, ta yadda ƙwayar cuta daga maƙogwaro yakan iya saurin shigowa ya fito ya biyo kunne, musamman ma ga yara ƙanana, tunda dai ta hanyar da ta haɗa su, hanyar da ya haɗa kunne, ƙofar kunne zuwa maƙogwaro gajeriya ce. Haka zalika ruwa yakan iya shiga ta wannan ɓangare yayin da a lokacin wanka ko kuma a wani yanayi yakan shiga ya hana mutum saƙat. Daga ciki kuma a can cikin kunne kuma bayan an wuce matakin sauran matakai, to a can ciki kuma akwai wani ɓangare inda asalin dodon kunne yake ciki, waɗanda yake can ciki wanda kika yi tambaya a kai. To su suna can ciki ne saboda aikinsu na can ciki, kuma suna haɗe ne da wasu ƙasusuwa ƙanana guda uku. To ƙasusuwan nan da suke haɗe da dodon kunne guda ukun nan, jijiya ne wadda yake da alhakinsa, yake da alhakin jin magana waɗanda suke kula da komai. Haka zalika alhakinsa mutum jin magana ne, ɗaya yana kula ne da ɓangaren ji a jikin dodon kunnen take, wato dodon kunne shi yake da alhakin jin magana. Su kuma waɗannan ƙasusuwa guda ukun, ko in ce jijiyan, su suke taimakawa wajen daidaito da ɗauko maganan da zai daidai da abin da kunnuwan dodon kunnen zai iya ɗauka ba tare da ya fi ƙarfinsa ba. Abubuwa da dama sukan iya taɓa lafiyar dodon kunne idan har abin ya kasance ba daidai ƙarfinsa ba. In ya fi ƙarfinsa, har idan abin ya masa tsanani, sai ka ga ya sa an rasa dodon kunne ta hanyar hujewa ko fashewa ko kuma wani abu. Abubuwan da suka fi mugun cutarwa da shi ko ƙwayar cutoci kamar hakan sanƙarau ko kuma wasu magunguna na nasara kamar magungunan da ba a tantance ba ko kuma na gargajiyan da bai dace a yi amfani da shi ba ko kuma wanda ya lalace, ko kuma a huda shi ta hanyar susa kunne da wani abu mai tsananin tsini, ko kuma ta hanyar faɗawa a ruwa da ƙarfi wadda hakan yakan kasancewa kunnen ya bugu, zai bugu, ko kuma ta hanyar buguwa, ko kuma ta hanyar hatsari, ko kuma ta hanyar haɗa buguwar kai ta ɓangaren kunne da wani abu, ko kuma ta yawan shan sauraron ƙara ga kunne fiye da kima wadda ya fi ƙarfin dodon kunne, ko kuma abin da zai iya shigansa ya fi ƙarfinsa tun a can ciki, ko kuma a haka aka haifi mutum, wanda aka haife shi a haka baya ji, to shi kenan aka iya yin dashen wani dodon kunne idan har Allah ya so. In an yi dashen dodon kunnen, idan buƙatar hakan ta taso yakan ji. Idan kuma ruwa ya shiga kunne, misali kamar lokutan wanka, za a iya sa tsinke mai auduga a goge kunne. Idan bai fita ba sai a bari bayan kamar kwana 2 zai tsane da kansa. Sai dai idan ba a ji yana tsanewa da kan, ba a ji ya tsane ba ne, sai a je asibiti. Ƙara ko kuma filin tashin jirgin sama, to dole su ma aka riƙa toshe kunne a kullum domin kiyaye lafiyar dodon kunne ga ƙaran da ya fi ƙarfinsa. Irin wannan ƙara takan iya fasa dodon kunne, ƙaran da ya fi ƙarfin dodon kunne. Haka zalika masu aiki a irin waɗannan wurare, wasu za ku gani suna da abin da za su ke sawa, wasu kuma za su riƙa kula da hakan, wasu kuma sukan iya zuwa wurin likitocin kunne ma aƙalla sau ɗaya a shekara domin kula da lafiyar kunnensu. Haƙƙinsu ne su nemi kamfanin.
Ya samar musu da abin rufe kunne da kuma likitoci domin kula da lafiyar kunnensu. A sashin da suka ci gaba kuma wasu ƙasashe, idan babu irin wannan a kamfani, ma'aikata za su yi ƙaran kamfani ko kuma su bar aiki domin tabbatar da an samu yanayin aikin da ba zai taɓa lafiyar kunnensu ba. Haka zalika, waɗannan su ne hanyoyin da za mu bi domin mu kiyaye kamuwa daga ciwon kunne ko kuma rasa dodon kunne da kuma wasu hanyoyi daban-daban. Babu lokaci bare in ci gaba da bayani. Ga hanyoyin kariya daga ciwukan kunne da dama. A mafi yawancin lokuta ba sai an fidda dattin kunne ba. Dattin kunne da kansa yakan fito da kanshi, wato kunne shi yake wanke dattinsa da kansa. Iyaka kai zaka taimaka ne wajen sa abin cire dattin kunne ka ciro, amma kunne ba wanke shi ake ba, shi da kanshi yake wanko dattin ciki ya fito, wanda hakan kai kuma zai baka dama ka cire shi. Yakan wanko shi ya turo shi zuwa ƙofar kunne na ƙarshe wadda zaka iya cirowa kai. Za a ga dattin ya kasance wani lokaci launin ruwan ƙasa ne a naɗe a jikin wani abu mai matuƙar danƙo. Idan har ta kama sai an cire wannan abu mai danƙon, to lallai kam kada a yi amfani da abu mai tsini ko kuma mai kaifi. A'a, a sa irin wannan abin goge dattin kunne mai auduga a jikin nan, a bakin kunnen, a fito da shi a hankali saboda kula da lafiyar dodon kunne. Abu na gaba da za a yi bayani wajen kariya kuwa, wanke hannuwanka da na yaro, shayar da yara da nonon uwa, a daina ba ma yara abincin kwalba lokacin da suke ƙanana ko lokacin da suke kwanciya, a daina amfani da kayan sosan kunne wanda bai dace ba, a daina shan taba a ɗakin da yara ƙanana suke ciki. A yi wa yara rigakafi yana rage ƙarfin cutar ɗin in yana da shi. Yin allurar rigakafin mura mai zafi shi ma yana wani abin na daban. Haka zalika kowace shekara idan ta zo a kiyaye. A ƙarshe, idan yaro ya kamu da ciwon kunne, kada a yi masa amfani da auduga a kunnensa domin zai iya ƙara girman ƙwayan cutar ne ba dai ya rage ta ba. Ko da haka ne, kada a ɗiga masa maganin kashe ƙwayan cutan a kunnen shi, zai ba da matsala, zai iya kawo fashewar dodon kunne. Kada a share kunnen da auduga domin za a ƙara abin nan ne domin kau da danƙon ɗin, zai iya ƙara ba shi matsala banda dai da auduga. Gabaki ɗaya suka yi ajiyar zuciya. Hajja ta dinga murmushi tana jinjina wa Hamza, haka zalika Muhammad. A ransa yana ji ina ma Hamza zai yadda ya zamo yaron shi, saboda yana da burin buɗe shaguna a garin Biu, don haka don haɓaka garin Biu da ƙasa baki ɗaya. Haka ya dinga furtawa sosai. Hajja ta ji daɗin ƙudirin ɗan nan nata. Hamza ko murmushi kawai ya ce su ba shi lokaci, zai yi shawara da Bakura da Hajjansu. Sun amince da batunsa saboda yana da na gaba da shi. To ni ma kaina zan tafi hutun lokaci kafin na dawo na ɗora, na gaji da yawa a wannan bayanin. Haka zalika nake cewa kada dai ku manta muna nan a cikin littafin 'Yar Kurma, littafi na biyu. Assalamu alaikum. To barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma barkanmu da dawowa cikin littafin 'Yar Kurma, littafi na biyu. Washe gari Hamza bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sanar da Hajja ƙudurinsa. Hajja ta nuna masa rashin amincewarta, ta nuna masa karatunsa ya fiye masa komai muhimmanci a gare shi. Bai jinkirta ba ya sanarwa mahaifin Fana, shi ma bai ga laifinsa ba saboda ya san muhimmancin karatu. Haka suka ci gaba. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, lokaci na shuɗewa, kwanaki na shuɗewa, har zuwa lokacin babu jituwa tsakanin Bakura da Hamza. Haka suka kasance. Hamza da Fana sun yi wani irin muguwar shakuwa sosai. Ranar da mahaifanta suka ce za su koma Kanada, Fana kuka ta dinga yi kan ba za ta bi su ba. Hankalinsu ya tashi sosai a rayuwarsu. Ba su buƙatar ɓacin ranta ko kaɗan, domin ko yarinya ce mai matuƙar biyayya kuma ba ta son hayaniya a duk da kasancewar ta kurma. Tilas haka suka yi haƙuri suka bar wa Hajja ita da sharaɗin za ta koma in hutun Hamza ya ƙare ya koma makaranta. Haka suka rabu suna ta jimamai rabuwa da juna. Ashe tafiyar ajali ce. A ranar da suka tafi kuwa, a ranar jirgin su ya samu matsala, ya hatsari inda suka yi accident. Babu wanda ya rayu daga cikin mutanen jirgin. Lokacin da labari ya samu Hajja, faɗuwa ta yi sumammiya, lamarin da ya haifar mata da cutar shanyewar ɓarin jiki kenan. Al'amarin da ya ɗaga hankalin Hamza da Hajja Falmata kenan. Allah sarki Fana, kuka ta yi ba kaɗan ba, kukan ma gagaranta ya sai dai zub da hawaye da take yi.
Kwananta 10 ta yi asibiti, babu abin da take iya yi, kwata-kwata jikinta baya motsi. Hamza ne ya shiga ya fita yana fafutukar neman kuɗin magani, abin da ya ci tura kenan. Aiki ya gagara kasancewar damuna ta yi nisa. Haka yasa ya shiga mawuyacin hali saboda nauyin Fana. Cikin ikon Allah ya samu aikin kwaso wani barkono daga cikin wata gona ya zuwa gidan mai gari. Yana kammalawa aka biya shi ₦10,000 kuɗin shi. Yana juya kuɗin nan tare da jinjina su a ransa, yana tunani ko za su ishe shi hidima na kulawa da Hajja. Kwana 3 yana tunanin lamarin nan, inda ya ɗauki kuɗin nan ya danƙa wa likita don ba ta kulawar da ta dace. A haka ya ci gaba da neman wani aiki. Hajja Falmata ita take kawo abinci kullum yayin da Fana da Hamza ke jinya. Ranar kwana na hudun kuwa ita ma ta amsa kiran mahaliccinta. Rayuwa haka take juyawa kullum kullum kullum. Za mu iya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Haka aka tattara Hajja zuwa gidanta na gaskiya, aka yi mata sallah, aka sada ta da makwancinta na gaskiya. Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin summa amin. Kacokan Hamza ya tattaro ya dawo, ya tattaro kayan Fana zuwa gidansu. Babu wani abu, babu uwa babu uba, haka suka kasance, babu kaka a gare ta. Rayuwa ne ta mata kunci. Hamza dai da haka shi kaɗai take kallo ta ji daɗi a ranta. Hutu dai ya ƙare ma Hamza, babu kuɗin komawa makaranta, duk yanda ya so abin ya gagara. Haka ya ta tirza-tirza, abubuwa sun gagara. Hajji ce ta tinƙari Bakura da batu. Matabau ya ce shi ba zai bayar da sisin shi ba, shi yana so ne ya ƙarisa haɗa kuɗinsa ya saya sisin gold wadda zai kai wa dangin Yakura na neman aurenta. Sosai Hajja ta ji haushin abin da Bakura ya mata, amma bata nuna ba. Lamarin da ya sha kansu sosai kenan. Hamza ya shiga damuwa sosai, abokansa duk sun koma makaranta ban da shi. Ranar wata Asabar suna zaune jigum, yana yi wa Hajja bayanin aikin da ya samu a gonar maƙocinsu mahaifinsu Alan Guburo. Ba na ce ta fito ta zo ta tsakiyarsu, inda ta zo tana murmushi. Wai wani abu ne a hannunta mai kauri wadda ta ciro a hannunta guda huɗu ne, inda ta bashi guda biyu. Bata yi magana ba, ta tamke fuska ta koma ɗakin Hajja. Ya sani sarai lokacin da ko da ya kira ta ba za ta juyo ba. Murmushi ya dubi Hajja ya ce, "Hajja, yarki fargimammiya ce, kwana 3 kenan ina fama da ita, wai sai na sai da abin hannunta nan na koma makaranta na sai da su ina ni kuma na ƙi." Hajja, ba wai sayarwar ne ba na son yi ba, asali abin hannun na mahaifiyarta ne. Kin ga a halin yanzu Fana bata da komai, bata da kowa, daga mahaifanta babu kowa, in ba banda awarwaron nan sai dai gidan Hajja. Ajiyar zuciya ta ita ce, "Lallai kan kayi gaskiya Hamza, daɗi na da kai hankali da hangen nesa, amma tunda ta dage ka karɓa, in ya so ka siyar da biyu ka ajiye mata biyun ɗin, ina ga babu wani abu. Idan babu su a hannunta gaba ɗaya, ban ga abin da za ta ce a sayar ba ai." To shi kenan Hajja. Daga haka suka kashe magana. Cikin satin nan kuwa aka je aka sayar da abin a kasuwa. Abin da ya bashi mamaki kenan, ₦150,000 aka sayi kowane ɗaya. Hakan yasa sai da ya dawo inda ya dawo gida kenan, ɗayan ya karɓi biyu ya haɗa ya ajiye mata. 50,000 ya karɓa ya ba wa Hajja 50,000 ta yi musu sayayyar kayan masarufi na 20,000 20,000 ya ce a siya wa Fana kayan da take buƙata na dangin turare da su lafaya da mindil. Ai ko nan fa ta yi murna sosai. 50,000 ya ajiye, za su yi noman gyaɗa da barkono da ita a damuna. A yan lokacin ya shirya koma makaranta. Tun komawar shi makaranta ya kasa samun sukuni kwata-kwata, tunanin Fana ne ya hana shi walwala. Da farko ya ɗauka sabo ne, turkin wawa waɗanda ake haka. Daga baya kuma sai abin ya sauya salo. Lokuta da dama muryar ta har gizo take masa a kunnuwansa. Launin da ya ɗaga masa hankali kenan, lamarin da ya dagula masa kan komai. Yawan tambayar kansa yake, ina ne ina soyayya da kurma? Amsar da take bashi wuyan samu kenan koyaushe. Ba laluranta yake gudu ba, yadda Hajji za ta karɓi lamarin ne. Zahirin gaskiya da farko tausayinta yake ji, daga baya ne ya amincewa cewar zuciyarsa son Fana yake. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah. Sun yi semester ɗaya, suna shirin fara jarabawa. Kullum addu'arsa Ubangiji ya sa ya haye matakin karatunsa ne kawai. Haka zalika a gefen Fana tana samun kulawa daidai gwargwado a wajen Hajja. Tun bayan tafiyar Hamza ta fahimci kaɗaici ya yi yawa ga Fana. A haka dai, a haka a haka aka buɗe wajen koyon saƙar hannu a kusa da su, inda bata yi wani jinkiri ba ta yanka mata fam ta soma zuwa. Ita ma ta ji daɗin zuwa sosai, tana aiki nan da nan ta mai da hankali. Aka yi soma tafiya, takan yi safa da abin goge gumi. Tun bayan komawar su Yakura gida, Yalfata Ta kasa nutsuwa kwata-kwata, zuciyarta na wajen Hamza inda ya burge ta matuƙa, amma da ta nuna Fana, da ta tuno da Fana sai gabanta yanke ya faɗi. Tabbas ta tabbatar akwai alaƙa irin ta zuciya tsakaninsu, saboda yadda ta ga yana nuna kulawarsa a tsakaninsu a zahiri. Idan kuma yadda ta ya taso mata nan ne tamkar manyan wacin zaki ne, to kuwa wanda ya shekara bai ci abinci ba zai iya makushe ta. Nan ko ta zauna ta yi nisa a cikin tunani. Yakura ta jima a tsaye a kanta, bata san tana ma kanta ba sai da ta taɓo ta. Ajiyar zuciya ta sake tana duban ta. "Lafiya Yalfata, menene ya same ki?" "Babu komai Yakura." "Dakata, ni zaki ɓoye wa damuwarki kenan?" Ta yi jigum tana tunani, ta nesa ta ce, "Yakura, ina son Hamza." Cikin tashin hankali ta zaro ido. "A wana Bakura? Ɗan uwan Bakura? A wana Bakura?" Kai ta ɗaga mata tana jinjinawa. Yakura ta sake jinjina kai, ta sake jinjinawa, ta ja fasali ta dube ta. "Kin san dai bisa ga dukkan alamu wannan kurman budurwarsu ce, don haka ki sake dabara kawai sai ka ce wata mara masoya. Ni fa ina gani ni dai shi nake so Yakura, wa shi nake so Yakura, wa nake da shi bayan duk sun gudu? Ke ma ki hanzarta ki riƙe Bakura da kike homa a kansa kafin ya subuce miki." Dukan da ta kai mata ne tare da cewar ni zaki wa iskanci, da gudu ta yi ciki. Sarraf suka yi karo da Yalta ƙanwar Kundum. A zafafe ta kwaɗa wa Yalta marin wadda ya gigita ta har sai da ta sake jakar islamiyyanta. Da sauri ta tattaro a barta saboda muhimman littattafan da suke ciki. Bata ankara ba ta sa kai zuwa shashin su, fuskar ta yayi ruɗo-ruɗo abinka da farar fata. Cikin ƙunar rai ta ajiye jakarta tana yi wa mamansu aiki kawai saboda baƙin ciki da take ji ba kaɗan ba. Da kulawa ta dube ta, "Yalta, lafiya?" Share hawayenta kawai ta da ya zubo mata inda ta mata bayanin abin da Yalfata ta yi mata. Murmushi ta yi ta jinjina kai ta ce, "Kar ki samu, kar ki damu, kar ki sake kula ta, komai za ta miki na gaya miki. Ki share hawayenki, komai lokaci ne. Fatan na dai ki yi karatu sosai." Tausayin mahaifiyarsu ne ya kama ta saboda ta san ko da ƙara ta kai wa mahaifinsu babu matakin da zai ɗauka bare ya ce wani abu. Babu mai kulli, babu mai ido da kulli a gidan ɗin. Ya gana ita ce mace. Kwanci tashi aka soma gudanar da maganar bikin Yakura da Bakura. Rawar jikin da Bakura yake har mamaki yake ba wa Hajja, inda ta tattara ta zuba masu ido. Idan ido ta zuba musu, ta yi juyin duniya ya yi al'adun mutan garin Biu a wajen biki ya kafe al'adun Kanuri zai yi, lamarin da ya haifar musu da saɓani sosai. Gonarsu guda biyu ne ya sa ɗaya a kasuwa inda ya sayar duk saboda hidimar biki. Cikin kwanciyar hankali Bakura ya soma neman auren Yakura. Hajja ta tattara ta zuba masa ido a kan lamari, kullum cikin yi masa addu'a take. A gefe guda kuwa, a ɓangare game da bikin Kanuri, al'adar Kanuri wajen gudanar da aurensu daban yake, ya bambanta sosai da na sauran mutane. Misali, su dai bikinsu na bare-bare, da farko idan ka ga yarinya kana so, idan kuka shaƙu da ita, kai da ita kun amince da juna, to za ka faɗa wa iyayenka, ita ma ta faɗa wa iyayenta akan cewar za a turo tambaya. To tambayar gidan maza ne za su sayi alewa da goro da minti da cingam masu yawa da kuma kuɗi. Ƙarshe dai kuɗin ɗin yana da yawa, wanda mafi akasari za mu iya ce ko 20,000 ko kuma sama da haka. Akwai masu ba da 50,000, akwai masu ba da 80, akwai masu ba da 100, daidai ƙarfinka ne, amma ƙanƙantan shi 20,000 ne. Kar a gaza 20 ɗin a talauce. Wannan bayani da nake yi muku ba duk kayan na gani ina so ne waɗanda za a yi na tambaya ne da kuma na gani ina so. Daga nan kuma sai a yi toshi. Shi kuma kayan toshi yadda ake nan yin shi na Kanuri, kun san dai kayan aure haka ake haɗa su. Wasu saitin akwati ne mai biyar, wasu mai huɗu, wasu mai uku, har da masu yin dozin, musamman ma a fannin gidan sarauta. Za a zuba kayan duniya a ciki, ƙawaye da na 'yan uwa, haka za a yi ta zuwa kallo. Idan an gama kallo kuwa kamar sati 2 sai a raba wa ƙawaye da 'yan uwa kamar kayan su fanti da mayuka da su fauda da sauransu. Haka su ma irin su gol da wani waye, wasu har da kujerar Makka, abin sai wanda ya gani. Hakan al'ada ce, wadda bai yi ba da wanda bai yi da wanda ba a yi wa ba, to ya zamo abin tsegumi, da wuya ma a yi hakan ɗin, tunda dai suna girmama al'adansu, sai dai wata ba ta kai na wata. Wannan kenan takaitacce daga cikin littafin 'Yar Kurma, littafi na biyu. A fannin dangin uwa da uba kuma akan ba su turame, mayafai da kuma Saikin ɗinki da kuma sauransu. Idan kuma aka kwana 2 sai a shirya kayan sa rana, a je a yanke rana, amma ba su fiye yanke rana da yawa ba. Yayin da ya rage saura sati 2 biki zaki amso anko, miji shi zai yi wa ƙawayenki anko, ko sun kai 20 ne shi zai ba da kuɗi, kuɗin turare da kuma kuɗin gyaran jiki da kuma kuɗin shiga kasuwa na ƙunshi da kuma duk kuɗin da ake bayarwa daban-daban ango shi zai ba da. A ɓangaren sadaki kuwa mafi yawa kenan wadda da sisin gold suke biya, wadda ya kasance hakan al'ada ce a gare su. Bakura ya yi hidima sosai, duk wata al'ada da ake sai da ya yi ta arzikinsa da yawa. Yakura bata da ƙawaye da yawa saboda masifar ta, hakan ya zage ya mata hidima sosai. A ɓangaren gidansu kuwa lokacin da ya gama buge-bugensa ya sabon gini, ɗaki biyu ne da babban falo da kicin da banɗaki, sai da ya doguwar katanga aka yi musu tsakani da hajjan. Wajen ya sha gyara sosai da siminti, ya dasa fulawowi koraye waɗanda suka ƙawata gidan. Tun da aka gama ginin nan ko kullum sai Fana ta leƙa, musamman in Bakura yana ba wa shuka ruwa. A rayuwarta tana son koren ganye, tun Bakura na koranta har suka yi wani irin sabo, har gona take zuwa noman gona. Sosai Bakura ya dawo tausayin Fana masu irin laluranta kasancewarsu ‘yan uwa, yau ga Fana babu uwa babu uba balle Hajja. Ana saura kwana 7 biki Hamza ya dawo. Ya yi murna da yadda ya ga Bakura ya ware shashin shi saboda baya son Yakura ta rena masa hajjinsa. Sai dai kam ya kaɗu sosai da yadda Bakura ya musu karan tsaye wajen sai da gonarsu, lamarin har sai da suka yi musayar yawo a kan batun. Ku dakace ni a cikin littafi na gaba, wato littafi na uku mai take littafin ‘'Yar Kurma, Sana Ismail Mutazu, marubuciya, labarin ‘'Yar Kurma. Duka-duka ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewar alhamdulillah. A madadin Sana S Matazu, ni mai nishaɗantar da ku nake cewar a huta lafiya, sai mun.